Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Jama'a ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Abin da Ya Kamata Mu Sani. Shiri ne da ke zuwa mana daga wannan makaranta mai albarka mai suna Ihya'us Sunna Foundation, wacce take Magume a garin Zaria. Shirin yana karɓan baƙuncin malamai ne daga makarantar bisa wani maudu'i da shi shirin ya samar domin mu ji daga cikin abin da Ubangiji Ta'ala ya sanashe su na ilimi, wanda za mu amfana a addinance da ma rayuwa baki ɗaya. To kamar yadda muke iya gani a yanzu, muna tare ne tare da malaminmu mai suna Sheikh Talib Aliyu. Malam, a madadin 'yan uwa ɗalibai da masu saurare, muna yin fatan alkhairi tare da gaisuwa da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To akramakallah, ku ɗin ba baƙi ba ne a cikin shirin, wanda yana daga cikin al'adan shirin idan aka yi gabatarwa irin wannan, ana bijirar da ko a bijirar da shi maudu'in shirin ne domin a fara tattaunawa game da shi.
Na'am.
To a yau insha Allahu ta'ala shirin ya zo ne da wani maudu'i mai matuƙar amfani ga mutum wanda yake musulmi dangane da al'amarin da ya shafi aiki, ba ma aiki kaɗai ba, wato kyautata aiki, bishara ga mai kyautata aiki.
Na'am, na'am, na'am.
To akramakallah, a cikin maudu'in an ambaci bishara.
Na'am.
To abu na farko da zan fara tuntuɓan ku game da shi shine, idan aka ce bishara, me ake nufi da bishara?
To na'am. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi, amma ba'd. Da farko idan aka ce bushara, kalma ce ta Larabci.
Na'am.
Al-busharatu yubashshiru al-bushara. Abinda ake nufi da ita ita ce labari mai daɗi. Ka ba wani labari mai daɗi game da kansa ko game da wani abin da zai yi farin ciki in ya ji. Shi ne ake ce ma al-khabaru sar. To labari mai daɗi zuwa ga wani. Wannan shi ake cewa bushara.
A asali kenan kalmar ba ta Hausawa ba ce.
A ina, wannan ai kalma ce ta Larabci. Domin ai al-bushara ɗin nan za ga akwai Bashir, Bashir. Kaga ana ma sa shi a matsayin suna. To amma kuma in ka kalla za ga yana da asali ne a cikin ainihin wato Larabci. Shi sa Allah ta'ala duk ya amfani da shi a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira. Kaga Bashir ana nufin mai yin bushara, mai faɗin magana mai daɗi. Na'am.
To akramakallah, Allah ya saka da alkhairi. Abu na gaba dangane da shi wannan maudu'i da zan yi tambaya game da shi shine, idan aka ce kyakkyawan aiki, akramakallah, menene kyakkyawan aiki? Sannan a ɗan haɗa mana tare da misalai sabida fahimta ta fito yadda ya kamata.
To idan aka ce kyakkyawan aiki, shine aiki wanda yake karɓaɓɓe ko dai a wurin Allah ko a wurin al'umma. Wannan shi ake ce ma kyakkyawan aiki. Mummunan aiki shine aikin da yake an yi watsi da shi ko a wurin Allah ko a wurin al'umma. Wannan shi ake ce ma kyakkyawar aiki. To kyakkyawar aiki, idan misali ne za mu buga, sallah kyakkyawan aiki ne, kaga karɓaɓɓe ne a wurin Allah. Azumi, zakka, aikin haji, gaskiya, riƙon amana, sada zumunta, dukkanin waɗannan misalai ne na kyawawan ayyuka.
Masha Allah.
Na'am.
To Allah ya saka da alkhairi. Dangane da al'amari na gaba ya Sheikh, wato ƙa'ida ne zan yi tambaya ko a ce sharaɗi da sai ya samu ko kuma sai aiki ya cika kannan ya zamto kyakkyawan aiki.
Na'am. Na'am.
Ban sani ba ko kuma Allah Maɗaukakin Sarki dama dole zai yi bayani dangane da al'amarin da ya shafi ƙa'idoji da za a bi don cimma kyakkyawan aiki a addinance ko a cikin shari'a.
To in na fahimce ka, kana nufin menene sai aiki ya cika yake zama kyakkyawa?
Na'am.
To madalla. Abinda aiki zai cika ya zama kyakkyawa su ne abubuwa guda uku. Na farko al'iman, na biyu al-ikhlas, na uku al-mutaba'a.
Na'am.
Aikin da duk za ka yi ya zama imanan bihi, ma'ana ka yi imani Ubangiji ta'ala ya sa ka, ko ka yi imani manzon Allah ne maka umarni. To kaga da abin da annabi ya sa ka da abin da Allah ya maka umarni, Dukkaninsu abu ne ƙwaya ɗaya. Na biyu sai al-ikhlas.
Na'am.
Shine kai dan Allah shi kaɗai, kayi ne dan ya baka lada.
Na'am.
Kayi ne dan ya maka cikakken sakamako da sakayya. Sai kuma na ƙarshe shine mutaba'atul rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya zama wannan aikin kayi shi ne yadda annabi ya nunar da ayi. Idan aiki ya cika abubuwan nan guda uku, to ya zama aiki kyakkyawa.
Na'am. Masha Allah.
Na'am.
Ya Sheikh, na san Ubangiji Ta'ala ko kuma a ce shari'a ta yi bayani dangane da falala na kyakkyawan aiki.
Na'am.
To a ɗan bayyana mana daga bisani kuma sai mu gusa gaba insha Allah.
Okay, to Ai wannan Allah ta'ala ya riga ya gama bayani game da shi.
Na'am.
Allah ta'ala ce innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Allah ya ce lalle waɗanda suke aikata kyawawan ayyuka kanat lahum jannatul firdaus. Aljanna ta firdausi ta zame musu nuzulan, mazauni, masauki.
Na'am. Na'am.
Magana ta riga ta ƙare. Da haka za su shiga aljanna.
Na'am. To masha Allah.
Na'am.
Ya Sheikh, me ke ɓata kyakkyawan aiki?
Eh, abin da ke ɓata kyakkyawan aiki ɗayan abubuwa ne guda biyu.
Na'am.
Ko dai as-sum'atu ko ar-riya'u.
Na'am.
Shine kayi dan mutum ya ji ka, ba kayi dan Allah ba. Ko kuma dan a san kana yi. Kaga wannan a ji, wannan kuma a me? A gani. So duk wanda wannan ya shiga cikin aikinsa, aikin shi kyakkyawan ma ya lalace. To amma idan ka dawo ɓangaren da ya shafi sadaka, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara da wasu abubuwa.
Na'am.
Na farko Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Kar ku ɓata sadakokinku da gori da kuma cutarwa. So kaga da gori da cutarwa in ka haɗa su da sum'a da riya, su ne suke ɓata wa mutum aiki. Allah ya kiyaye.
Amin. Ya Sheikh, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Daga ƙarshe ya Sheikh, wace irin nasiha za ka yi wa al'ummar musulmi da ma masu sauraron mu ko kuma kallon mu a irin wannan yanayi dangane da al'amarin da ya shafi kyautata aiki da kuma yin waɗansu ababe da za su kuɓuta don ganin aikin nasu bai lalace ba?
Eh, abin da mutum kawai zai bi ɗaya ne. Ka bi irin dokoki da tsari da shari'ar musulunci ta kawo dangane da kyawawan ayyuka.
Na'am.
Na farko, kar ka yi riya a cikin aikinka, kar ka yi sum'a, kar ka yi cutarwa, kuma kar ka yi gori. Sannan duk aikin da za ka yi, ka tsaya ka lura da wuri, yanayi, sannan a kan wa za ka yi aikin. Wannan yana da muhimmanci. Idan kai wannan, insha Allahu zai zama aikinka ya kuɓuta daga lalacewa. Amma ma damar za ka yi abin da ba haka ba, to an riga an samu matsala.
Na'am.
Sai dai mu roƙon Allah ta'ala ya tsare mu.
Amin.
Na'am.
Ya Sheikh, muna godiya da lokacinka da ka ba mu don ganin ka bayyana mana waɗannan ababe da muka tuntuɓa daga gare ka. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Jama'a 'yan uwa musulmi, da wannan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri. Muna fata idan mun ƙara zuwa da wani maudu'in zuwa ga Sheikh, ƙofa a buɗe take mu bijirar da shi domin a tattauna a kan shi.
Allah ya kai mu lafiya.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Da wannan muke cewa fa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.